Gobe Kotun Ƙoli za ta raba gardama a Kano. An buƙaci Hisba ta kama G-Fresh da Sadiya akan wulaƙanta aure.
Sadiya Haruna, Sadiya Haruna, ki ji tsoron Allah. Kina ikirarin cewa ke masoyiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, amma me yasa ba kiya kishin kanki, ba kiya kishin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Wannan abin da fa Sadiya Haruna take ma G-Fresh ba wasa ba ne fa. Wallahi hakkin aure ne yake binta. In baki bi hankali ba gaba gaba za ki zama ke ma kamar jaruma yan faya ne.
Ba abu ne wanda ya kamata a zauna a zuba musu ido ba, a zauna ana kallon su. To shine nake kira ga gwamnatin jihar Kano da kuma Hisba Command, dan Allah, dan darajar manzon Allah, shiga cikin lamarin nan. Wayannan mutanen a yi musu tsakani a raba su.
Shi ya ce akwai aurenta a kan shi, ita kuma ta ce babu auren. Idan har tabbas an yi auren da gaske, ba wasa aka yi ba, kuma ba a raina aure ba, ba a raina sunnan ma'aiki ba, to ta kawo shaida na cewa ya sake ta ba sa tare. Idan ta kawo wannan shaidan, falillahi alhamdu, sai a masa iyaka da ita, kar ya ƙara presenting, kar ya ƙara nuna cewa matarsa ce, saboda babu wannan auren. Idan kuma akasin haka, ba matarsa ɗin ce da gaske, bai sake ta ɗin ba, to ita kuma kar ta ƙara da nayin a hakan, ta dawo ta yi zaman aure tsakaninta da Allah.
Tabbas akwai buƙatar hukumar Hisba ta jihar Kano ta waiwayi wannan magana ta G-Fresh da Sadiya Haruna. Kasancewar abin da suke yi kai tsaye yana da alaƙa da addini saboda magana ce ta aure. Kuma sannan lamarin nasu akwai ruɗani da rikici a ciki. Shi dai wannan aure na G-Fresh da Sadiya tun da farko al'amari ne na TikTok. A TikTok aka yi soyayyar, a TikTok aka ɗaura auren, kuma a TikTok ake ta wannan hatsaniyar, a ce an rabu, a ce ba a rabu ba. Abin da sai damule damule kawai ake yi, an rasa inda suka dosa a tsakaninsu. Idan mutum na bibiyar wannan al'amari zai lura cewa idan Sadiya ta fito ta yi magana a TikTok, sai ka ji kamar 100% gaskiya take faɗa ba ƙarya ba. Haka shi ma idan ka saurari ɓangaren G-Fresh, shi ma sai ka ga 100% gaskiya yake faɗa ba ƙarya ba. Don haka sai a kasa gane a cikinsu wane ne mai gaskiya, wane ne kuma mai ƙarya. Babu kuma wanda zai iya tantance wannan sai hukuma, musamman ma hukumar Hisba ta Kano. Babban abin da ya fi ɗaukar hankalin mutane akan wannan rikita-rikita ta auren G-Fresh da Sadiya shine ita tana ta faɗa a koda yaushe cewa aurenta da shi ya mutu, don haka a yanzu ba sa matsayin miji da mata a junansu. Shi kuma ta ɓangarensa a kullum yana cewa ai matarsa ce, igiya uku ce ma a kanta cif cif, wato ko saki ɗaya bai mata ba. To akan haka ne ma aka nemi Sheikh Daurawa, wato shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano, akan cewa hukumar ta shiga wannan al'amari na G-Fresh da Sadiya domin a ware aya daga tsakuwa a kuma tantance gaskiya.
Sadiya Haruna, Sadiya Haruna, ki ji tsoron Allah. Kina ikirarin cewa ke masoyiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, amma me yasa ba kiya kishin kanki, ba kiya kishin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Aure fa yafi ƙarfin wasa. Kin zo kina ta tona wa mijinki asiri a cikin social media. Abin da yafi birge ni ma da abin da G-Fresh yayi, tun da yake bai taɓa zuwa ya ce kaza a kanki a cikin social media ba, muna tare da shi. Amma ki zo ki ce kin ɗauko shi daga wannan wurin kin kawo shi wurin nan, in ya isa ya zo ya kaza kaza. Na rantse da Allah, Sadiya Haruna, ke ba masoyiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Da kina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaki yi haƙuri da G-Fresh kamar yadda yake haƙuri da ke.
Saboda
Yayi haƙuri da ke sosai.
Aljannar ki ma tana ƙarƙashin kafansa ne.
To, ya kamata a ce ki zo na ki tunani. Idan masu faɗa miki ba su kai ba, ya kamata ki koma ayoyin da suke cikin Alƙur'ani, ki koma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ki je a karanta miki ki saurare su.
Idan kuma akasin haka, ba matarsa ɗin ce da gaske, bai sake ta ɗin ba, to ita kuma kar ta ƙara da nayin a hakan, ta dawo ta yi zaman aure tsakaninta da Allah. Idan kuma ba ta son shi, akwai yanda shari'a ya tanadar da cewa za a iya rabuwa, tunda kamar ita ce ba ta son auren, sai ta mai ta biya shi daidai adadin kuɗin da zai mai wani sabon auren, su rabu. Wannan abun ina so a ɗauke shi a matsayin kamar dole ne a yi aikata hakan, saboda wannan matsalan ba ƙaramin matsala ba ne. Amma tun daga an riga an san me maganin matsalolinsu, sai a yi ƙoƙari a bi a magance. Idan akwai wanda zai iya ɗaukar nauyi ya biya mata wannan abin, a zauna da shi ya ga abin da ya kashe a biya masa.
A raba wannan abun. Wallahi wannan zaman auren Sadiya Haruna da G-Fresh ɗin kaɗai zai sa Najeriya bara a zauna lafiya ba. Fitinan da muke ciki ba mu ga komai ba, yanzu muka fara shiga, in dai ba a magance ire-iren waɗannan matsalan da ire-iren waɗannan mutanen a doron ƙasa ba. Ana wasa da sunnan ma'aiki. Ya kamata akwai hanyar da za a bi a dakatar, to don Allah a bi a dakatar. Hukuma ba ƙarya ba ne, ba su fi ƙarfin hukuma ba, ba wanda ya fi ƙarfin hukuma sai wanda aka bari. So don Allah ya kamata a ce hukuma su yi aiki a inda ya kamata, ba wai dole su yi abu akan mara ƙarfi zai dinga ƙarewa ba. Mara ƙarfi a ce shine dole za a dinga hukuntawa.
To shine nake kira ga gwamnatin jihar Kano da kuma Hisba Command, dan Allah, dan darajar manzon Allah, shiga cikin lamarin nan. Wayannan mutanen a yi tsakani a raba su. Saboda before lokacin da suke wannan abubuwan nasu, kowa ya ɗauki abin ne kamar wasa, wasu a kalla ana nishaɗi. Do dai ni ba ɓangaren su bai wani dame ni ba, amma to a matsayin na musulmi, kuma a jihar musulmai suke, a arewa kuma suke, ya kamata wannan abin ya tsaya. Gwamnati ya kamata fito ta mun tsakani, ya kamata Hisba Command ta fito ta mun tsakani, a raba su kawai, kowa ya kama gabansa.
Salamu alaikum. A Sadiya Haruna, na dawo kanki. Na ga idan kin yi ma G-Fresh bidiyo kina tafiya viral, kina samun viewers. Amma duk wannan ba komai ba ne illa tonawa kai asiri. Misali a ce yau G-Fresh ya baki takardar saki. To na tabbata gobe zai samu matan da zai aura. Amma ke ba fata nake miki ba. Babu wani mai sauran mutunci da zai so ku yi zaman aure da shi. Duk da kina da abin duniya. So in kina ga akwai hanyar da zaki bi ku sulhunta ku sulhunta, tunda shi har yanzu yana son ki. Ba.
To wannan dai kenan. A wani labarin kuma, gobe Juma'a za a yi ta ta ƙare, za a yi faɗan ƙarshe tsakanin Abba Gida Gida da Nasiru Gawuna a Kano. Malam Bahaushe na cewa komai nisan jifa ƙasa zai faɗo, kuma komai nisan dare gari zai waye. A halin yanzu dai ma iya cewa 'yan ɓangaren Ganduje da 'yan ɓangaren Kwankwaso a Kano ba za su iya bacci ba yau, domin ko sun kwanta ma tunanin shari'a da za a tashi da ita gobe da safe idan Allah ya kai mu ba zai bar su su rintsa ba. Gobe Juma'a dai idan Allah ya kai mu, wato 12 ga watan 1 shekarar 2024, za a yi abin da Bahaushe ke cewa faɗan ƙarshe tsakanin Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida na jam'iyyar NNPP, da kuma Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC, wanda shi Gawuna yaro ne a gurin Ganduje, shi kuma Abba Gida Gida yaro ne a gurin Kwankwaso. A halin yanzu dai a duk faɗin Najeriya babu wata shari'a ta siyasa da ake dakon jiran a ga me zai faru kamar wannan shari'a ta jihar Kano. Idanun kowa ya karkato kan wannan shari'a, musamman kan alƙalai, domin za su kafa babban tarihi, ko dai tarihin adalci ko kuma tarihin zalunci. To amma yanzu alal misali, idan Abba Gida Gida ne ya nasara, me zai faru? Idan kuma Nasiru Gawuna ne ya nasara, shi ma me zai faru? Ga amsar wannan tambayar a taƙaice daga bakin masana.
Kamar yadda wasunku da dama suka sani, gobe Juma'a ne ake sa ran Kotun Ƙolin Najeriya za ta zartar da hukunci akan wanda ya ci zaɓen gwamnan Kano a zaɓen da ya gabata. Idan Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC ya samu nasara a kotu, na nufin cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP zai sauka daga kan mulki a kuma rantsar da Nasiru Yusuf Gawuna. Abin da ke nufin cewa daga wannan lokacin ne lokacin Nasiru Yusuf Gawuna na shekaru 4 zai fara. Hakan na nufin jihar Kano za ta sauka daga kan tsarin gudanar da zaɓe da yawancin jihohin Najeriya wanda ake yi a ranar zaɓen shugaban ƙasa. Wato jihar Kano za ta riƙa gudanar da zaɓenta ne ita kaɗai, ko kuma da wasu jihohin da lokacin gudanar da zaɓensu ya zo daidai da na jihar Kano. Idan kuma Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP ne ya samu nasara a hukuncin da kotun za ta yanke a ranar Juma'a nan, hakan na nufin cewa zai ci gaba daga inda ya tsaya, wato lokacinsa zai ci gaba. Jihar Kano za ta ci gaba da gudanar da zaɓenta tare da sauran jihohi a ranar zaɓen shugaban ƙasa. Jama'a da dama dai sun zuba ido su ga yadda wannan hukunci zai kasance saboda kasancewar jihar Kano a matsayin cibiyar siyasar arewacin Najeriya.